Ga tambayoyi guda biyar. Duk wanda ya zo zai muku bayani a kan dokan nan, ku tambaye shi na farko, me matsalar da yasa za a yi dokar? Waye kukan ba a masa adalci ba? Jihar Lagos ne da Rivers. In kuma wannan ne dalilin da yasa aka fara dokar, to abin da zai amfane su za a yi. Jihar Lagos ba za ta yi kuka akan a ƙara jihar Kano kuɗi ba. Jihar Lagos ba za ta yi kuka cewa a ƙara Yobe ko Kebbi kuɗi ba. Ita ta yi kuka, kuma ita dokar zai amfana. Saboda haka abu na farko ku tambaye su, Abdulmumini Kofa da shi wannan Tayo ɗin da kowa, Edita Naziri, in ka saurare su za su ce justice ake so a tabbatar and fairness. Wa yake kukan injustice and unfairness? Lagos ce. Saboda haka ƙari za a mata shine justice ɗinsu. Abu na biyu, duk wanda ya ce derivation zai koma consumption, ya nuna muku wannan sashin dokar ne ya ce derivation zai koma consumption. Abu na uku, sai a tambaye shi kuma ta yaya za a yi tracking consumption. Ya gaya mana takalmin da aka yi shi a Aba, aka siyo daga Kano, daga Aba aka kawo Kano, daga Kano aka kai Jigawa, ta yaya za a yi tracking a tabbatar da cewa a Jigawa aka saka shi, aka yi VAT ɗin Jigawa? Idan baka da hanyar da za ka yi tracking consumption. Sannan duk wanda ya ce muku ai jihohin arewa za su iya karuwa, ko Kano ya ce muku idan aka koma consumption, to ya bamu datan consumption din na yanzu mu gani. Alqur'ani ce mana ya ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithliha. Allah ya ce shi da kanshi ma baya ɗauke aya ko ya shafe ta sai ya kawo wanda ya fi ta alkhairi ko kamar ita. Saboda haka in kana so ka ɗauke mana formular yanzu wanda mun san nawa Kano ke samu, nawa Jigawa ke samu, nawa Kebbi ke samu, nawa Taraba ke samu, to kawo mana na datan consumption, ka mana calculation mu ga to nawa Kano zai samu, ƙarin nawa Kano za ta samu, ƙarin nawa Yobe za ta samu.
Ita kuma Lagos nawa za ta zai ragu a nata?
Nawa zai ragu a nata, tunda ba da ita ake yi ba?
Tunda
Kaga waɗannan tambayan duk wanda bai iya amsa su ba. Sannan abu na ƙarshe, malaman jami'a ASUU su gane za a kashe TETFund, za a kashe NITDA, wanda suna ɗaya daga cikin hukumomi da suka fi kowanne amfani. A dokar mu dai abin da muka gani, an ce kuɗin NITDA zai zama zero daga 2029. Kaga su Professor Isa Ali Pantami ma aiki ya same su, tunda abin da suka gina ne yanzu kuma gashi an zo za a rushe. TETFund ita kuma daga 2030 kuɗinta zai zama zero. Kuma dokan nan da ta ce kuɗinsu zai zama zero bata kuma faɗi to ta ina kuma za su samu kuɗi ba. Kaga in ba nufin gwamnati ba ne cewa za a kashe wannan hukumomin, to kamata ai gwamnati ta fito ta yi bayani akwai tanadi da aka musu na daban wanda ba mu san shi ba. In babu, to lalle ne a zo a duba dokan nan, dan babu kuɗi to an rufe su. A ƙarshe, shugaba Tinubu ya tuna cewa kashi 60 ɗin ƙuri'arsa daga arewa take, kuma zai sake tsaya takarar nan. Zai sake tsayawa takarar nan. In yi abin da ya cutar da mu, Allah ya kai mu 2027. Yanzu dai gashi jami'an gwamnatin nashi ma sun kasa zuwa su kare shi. Shi kadai ake ta gurza. Na ga kayan wani ɗan rubutu, edita, ka ce shi kadai ake ta gurza.
Na ce shi kadai aka bari. Na ce ni ko inda ni ne shi, duk ministoci na sai na sa su su ma su zo, kowa ya tafi kasuwar garinsu.